Lalata kashi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Lalata, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Ok, akwai picture ɗin da zan nuna miki dan Allah, ki gani ko shi ne. Dariyar rainin hankali Fatiman ta yi, amma friend kina bani dariya, wai nuna min dai in gani ko shi ne. Gallery Mashida ta shiga ta buɗe wani folder da gaba ɗaya picture ɗin Izuddin ne a ciki, ta miƙa wa Fatima wayar, ki gani dan Allah ko shi ne Izuddin ɗin anti. Karɓa ta tana ganin picture ɗin da Izuddin, tana ganin picture ɗin Izuddin ta miƙe tsaye. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba ku manta ba wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ita ma Mashida ta miƙe ta nuna ma tana nuna wayar Fatima da hannu, shine shine tace tana in ina. Jacob Mashida ta koma ta zauna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tace tana riƙe kai. Fatima ita ma da sauri ta zauna, friend kar ki gaya min shine sweetheart ɗinki. Shine Habibi. Habibati ta ce ta fashe da kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima ta ce ita ma hawaye na kwaranyo mata. Friend shine wanda nake cewa ya yaudari yayata, ya yaudara. Ya gama ganin sirrin su ne yasa ta fasa ganin za ta tona asirin kansu da kansu ne yasa ta gagara faɗa mata sauran magana. Ta fasa faɗar abin da ta yi niyya, da ta yi niyyar ta gaya mata komai da komai. Habibati alƙawarin aure ya mata ya fasa ko kuwa? Murmushin takaici Fatima ta yi, friend karki damu, Izuddin is trying to act smart. Ga yayata ga aminiyata, ga yayata ga aminiyata yake so yayi. Izuddin wallahi I will not spare you. Daga kan anti da abokiyata ka daina yaudara is a promise. Sai inda ƙarfi na ya ƙare a kanka. Wayar Mashida ce ta fara ringing. Fatima ta duba ta ga Izuddin ke kira. Murmushin ta yi ta sake sakin tsaki. Friend, see who we have here, ta ce tana miƙa wa Mashida wayar. Ganin wanda ke kira ne yasa ta buga uban tsaki tana ƙoƙarin kashe wayar. No, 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 Fatima ta ce ta ƙwace wayar a hannun Mashida. Zama ta a gefenta, haba, do you want to ruin our plan? Kina son ki lalata mana komai. Yanzu in baki ɗaga ba, ai sai yayi suspecting ko kin gano shi. Habibati dan Allah ki ƙyale ni, ba zan iya daga wayan nan ba. Tana ina daga anti kallafa abin da ya faru da ita, dan yadda ma nake jin zuciyata wallahi ina daga inda nake zaunen nan wallahi zan iya zage shi tsaf na daga wayar nan. Ina la'antarsa wallahi sai ya gwammace ma da ya sani ma bai ma kira ni a lokacin ba. I know how you feel, it pains. But abin da nake so ki gane a yanzu, yaudara da ya riga da ya yi wa Anti Taslim ya fi naki yaudaran da ya mata. To bari ma ki ji in gaya miki, a sanadiyar yaudaran da ya mata take kwance a nan gadon asibitin da muke tare da ita. Damuwa da hawan jini ke damun anti. Ke ki gode ma Allah ma da baku daɗe ma tare da shi ba. Ballantana idan ya ida mugun nufin shi a kanki. Wani mugun nufi ma shida ta ce, tana tambayanta domin ta sani. Na ya ce zai aure ku mana, ki saki jiki kin samu mijin aure, kina cewa ya fito sai ya arce. Kai alhamdulillah Allah na gode ma da ka nuna min true colon Izuddin. Mashida ta ce tana daga hannuwa tana gode ma Allah. Amma na tausaya wa Anti Taslim sosai. Sosai dan da gani ma ba ƙaramin so take wa dan iska ba. Eh mana, ai shine sanadiyar da ya sama na ce miki ma wallahi sai na ga bayan dan iska. Amma Habibati ta ya kika gane mai yaudari ne? Dan na ga kamar ma anti bata san kin sani ba. Eh mana, a garin bincike na na gano dan ita ma kanta ma bata san na san komai ba. Allah sarki antinmu, Allah ya saka miki ya kuma cire miki son tsinannin nan a zuciyarki. Wallahi Habibati baki ji san da nake wa dan iska ba, yanda kika san ma mai amfani da asiri, dan gayan akwai saurin shiga rai. Ai dama mayaudara sun fi shiga rai, masu son ka da aure ka ji kwata ma ba su kwanta maka ba. Yanzu nan ɗazun abokinsa ne ma ya zo. Eh mana, haba sai yanzu na tuna inda na taɓa ganin fuskar shi. A wayar ɗan iskan na taɓa ganin hoton shi. Da gani ma halinsu ba ɗaya ba ne, don da alama wannan ustas ne.
Sosai ma, ai ba za ki ma haɗa natsuwarsu ba ma. Amma shi ya san komai kenan. Mashida ta ce, eh, amma yanzu mu bar zancen, yadda za mu ɓullo wa gayen nan ya kamata mu yi tunani, ba wai mu tsaya muna tattauna abin da ya riga da ya faru wanda ba za mu iya gyara shi ba. Good. Ina so dan Allah ki bani haɗin kai mu ci ubansa yadda gobe idan an ce ya yaudari 'ya'yan mutane ko da kuɗi aka bashi ba zai iya ba. In ya saba lalata 'ya'yan mutane, to ko 'yan mata aka jera masa tsirara sai ya gudu. Waro ido Mashida ta yi, bayan yaudara har da lalata 'ya'yan mutane yake? Sosai ma. Wai Allah na, mun gode ma da muka gano waye Iziddin, mun gode ma Allah. Mu da ya riga da ya gama da mu. Fatima kuwa zuciya ta ce, ai lalata ki dai kam ya riga da yayi lalata. In ma ke bai lalata ki ba, to ya riga da ya daɗe da lalata anti. To Habibati, me kike ganin za mu yi wa Iziddin wanda zai yi dana sanin sani mu ma gabaki ɗaya rayuwarsa? Ki bar komai a hannuna, zan tsara. Abu ɗaya kawai nake so ki min yanzu. Ya yi miki miss call biyar ko? Ki kira shi ki ce masa ba kya kusa da wayar, shi yasa ma baki ɗaga ba. Kai Habibati, ba zan iya ba, dan ma gaskiya ina kira anything can happen. Okay, if that should be the case, bari ma mu yi mishi text. Text ta tura mishi kamar haka: "Sweetheart, bana kusa da wayata lokacin da ka kira. Hope ka je gida lafiya. Love you and miss you." Ta tura mishi. Mu koma ciki. Na san by now anti ta daɗe da gama wayar. Taslim kuwa da ta ɗaga wayar cewa ta yi, "Ashe ɗazun kun zo duba ne?" "Eh Taslim, me yasa na ce miki ma ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwa a ranki, kika ƙi. Har sai da ma aka kwantar da ke a asibiti. Ba ki yarda da ni ba ne?" "No, ba haka ba ne Ibrahim. Ina tunanin makomata ne in dai friend ɗinka ya juya min baya. Amma yanzu bana ina jin sauƙi tunda dai ka riga da ka shawo min kansa. Na samu sauƙi a zuciyata. Ya kuka yi da shi don Allah?" Kar ki damu, mom ɗinsa ce ba ta jin daɗi shi yasa ma bai ɗaga wayarki ba. Yanzu dai kan ki kwanta ki huta, gobe zan zo sai na miki bayanin yadda muka yi da shi. Yanzu dai dan Allah ki kwanta ki huta, gobe zan zo sai na miki bayanin yadda muka yi da shi. No please, dan Allah ka faɗa min. Haba Taslim, me yasa kike da gardama? Ki bari gobe mana, ai kaman yanzu ne ko? Zan gaya miki. To na gode, ban san yadda zan nuna maka how grateful I am ba. It's okay, ya ce ya katse wayar. Yayi ajiyar zuciya, anya Taslim za ta taɓa sona kuwa? Ta yi zurfi fa son Izuddin. Oh Allah na, help me out. Taslim kuwa kwanciya ta yi tana lumshe ido. Ya Allah, ka sa Izuddin ya zama miji a gare ni. Ya Allah, kar ka bashi ikon juya min baya. Su Fatima kuwa suna shigowa ɗakin, wajen Taslim suka je. Mashida ta zauna a kujerar da ke gefen gado ta zuba wa Taslim ido, tana raya abubuwa da dama a ranta. Yanzu ita ma anti Taslim, Izuddin fa yayi romancing ɗinta duk tsawon shekara ɗayan nan ko? Allah ya isa, ta ce a fili. Fatima ta yi sauri ta kalle ta. Ke kuma ke da wa kike magana? Forget, Mashida ta ce. Ina ga anti mata ta koma bacci. Mu tafi mu kwanta a wancan gadon. Ta nuna gadon da ke ɗaya side ɗin. Habibati, ba na jin bacci, duba min ƙarfe nawa. Ƙarfe 1:20, Fatima ta ce tana duba wayar hannunta. Ban ɗaki Mashida ta tafi, ta je ta ɗauro alwala, ta dawo, ta ɗauki sallaya ta shimfiɗa, ta tafi wajen Fatima da ta daɗe da kwanciya amma ba bacci take ba. Danne danne kawai take yi a waya. Habibati, ban aron hijabin ki. Me zaki da shi? Ki jibi da wani tambaya dan Allah. Na ce ki bani aron hijabi, wai ki ce min me zan yi da shi? Sallah zaki? Eh. Dariya Fatima ta kyarkyare da shi. Firem, yaushe kika fara nafilan dare? Yau, ta ce tana ɗaure fuskanta. Roƙon Allah zaki ya mallaka miki Iziddin ko? Ya tsine mishi dai. Ƙararsa zan kai wajen Allah. Abun da ya mana Allah ya yi mishi shi ma. Dariya Fatima ta ƙara ƙyarƙyarewa da shi tana riƙe ciki, tana jin daɗi. Mashida kuwa tuni ta hau kan sallaya ta yi tana filfilu tana roƙon Allah da ya cire mata son Izuddin a cikin zuciyarta ya kuma saka musu yaudarar da ya musu. Taslim da ita ma ba baccin take yi ba, ta tashi ita ma ta yo ta alwala ta je kusa da Mashida ta tayar da nata sallah tana ta roƙon Allah ya mallaka mata Izuddin. Fatima da tuni bacci ya awon gaba da ita, juyawa ta yi don ta gyara kwanciyarta, kamar a mafarki ta hango Taslim da Mashida sun jere. Mashida ta jingine da bango tana jan carbi, Taslim kuwa ta sunkuyar da kai da alama bacci take. Bacci ke fusgarta. Wani irin dariya ne ya ƙwace wa Fatima har da faɗowa daga kan gado. Mashida da Taslim a tare suka juya suka kalle ta. Subhanallahi, Fatima lafiya kuwa? Mashida kuwa tsaki ta yi ta juyar da kanta don ta san dariyar da Fatima ke yi. Mashida Ko ƙawarki mafarki take yi ne? Ba wani mafarki, iskancinta ne. To Allah ya kyauta. Taslim ta ce tana miƙewa tare da cire hijab ɗin da ke jikinta ta linke. Ta koma kan gado. Fatima kuwa saboda tsabar dariya cikin ta har ciwo yake, tsabagen abun ya bata dariya. Ganin Taslim ta je ta kwanta yasa ta nufi wajen Mashida, still dai tana riƙe cikinta tana dariya. Ta zauna a gefenta ta rage yar murya da dan kar yar uwarta ta ji. Friend, da na sani da na yi muku hoto na ɗora a DP. A fusace Mashida ta juya ta ci gaba da dariya, dan ma baki san ma yadda maso yake ba ne, shi yasa kike mana dariya ko shi yasa kika samu a gaba kina ta dariya? Wallahi da ke ce kika samu kanki a situation din da nake ciki ba zan yi miki haka ba, amma ba komai. No condition is permanent. Na ma fasa baki haɗin kai, ai da safe ma zai zo ɗauka na ko in ya zo rashin mutunci zan yi mishi. Da sauri Fatima ta riƙo hannuwanta, I'm sorry friend, ba zan sake miki dariya ba. I'm sorry please, please, kin ji? Ta faɗa tana kama hannayenta tana ba ta haƙuri. Yanda ta yi da fuska ne yasa ta yi murmushi. It's okay. Yawa, that's my own and one and only. Wait a minute. Kina nufin ma ya ce zai zo ya yi picking ɗinki gobe? Eh, haka ya ce min ɗan iskan. To kin san ya za a yi? A'a, kar ki bari ya shigo, ki tare shi a waje ya kai ki gida. In ya so sai ki ce masa an sallame mu. Tab, na bi shi fa kika ce? Eh, in ya je ya min fyaɗe fa? Ki ji ki da wani zance, ya zai yi miki fyaɗe? Sai ka ce jaki ne shi, ai sai kun daɗe zai fito miki da halinsa. Gaskiya Habibati, ni dai kan tsoro nake ji, ki bari gobe na yi mishi jagora ya shigo, in ya so sai mu rufe shi da duka. A'a, kin fiye gaggawa, ai in muka yi mishi haka mun yi mishi mai sauƙi, mu ma sai mun yaudare shi yanda ya yaudare mu. Fata na kawai ki bani haɗin kai. To me za mu yi mishi? Matso da kunnenki ki ji abin da za mu yi mishi. Magana ta rinƙa raɗa mata a kunne. Mashida ta ce yes, wannan shawara ta yi, amma fa ina tsoro. Dalla share, ki bar komai a hannuna. In bai san wata ba ai zai san wata, in kuma ya san wata ai bai san wata ba. Iziddin kuwa tun da suka rabu da Mashida ya ji wani irin sha'awar ta ne na ratsa shi tun daga tsakiyar kanshi har kwanyan kanshi. Har ya isa gida yana tunanin yadda zai shawo kanta ya kawo ta gidansa ba tare da zargi ba, ba tare da ta zarge shi ba auren ta zai yi ba. A haka ya sake-sake a ransa, ganin bai samo mafita ba yasa ya ɗau wayarsa ya kira ta don ya fara famfata tun yanzu, yanda gobe in ya je ɗaukar ta asibiti ba za ta masa wani musu ba in ya kawo ta gidansa. Ganin ya kira ta sau biyar bata ɗaga ba ya sa hankalin shi ya tashi. Sai da ta yi mishi test hankalinsa ya kwanta, ya janyo filo ya runguma yana tunanin yadda zai sarrafa Mashida. Ya rinka Allah Allah gari ya waye, domin ya riga da ya sarrafa kawai yadda kawai da ta zo kawai za a danne ta. Karfe 6 a asibiti ya yi wa su Umma, a lokacin duk sun koma bacci. Umma ce ma ta tashi Fatima. Miƙa ta yi da salati, Umma har kun ƙaraso? Eh, durƙusawa ta yi ta gaishe ta ta amsa, ina Abba? Yana waje. Allah sarki Mashida ‘yar albarka, ashe dai kwana ta yi, Allah ya sa zumuncin ku ya ɗore har abada. Amin Umma. Taslim dai bata ƙara complain ɗin ciwon kai ba bare ko wani abu. Eh, bata ƙara yi ba, alhamdulillah sauƙi ya samu, wataƙila ma yau a sallame mu. Eh, haka nake tunani. Bari na je na samu abban ku in ji ƙarfe nawa ma likitan zai zo. Tana juyawa idan ta yi sauka akan ledojin da ke zube a ƙasa. Wannan kayan fa ko sirikin nawa ne ya zo jiya? Murmushin yaƙe Fatima ta yi, eh Umma, wancan yalo da baƙin kuma umman su Mashida ce ta kawo. Allah sarki, sun kyauta, Allah ya saka da alheri. Ga chips nan na taho muku da shi, sai ku haɗa shayi, ga ruwan zafi nan a flask. To Umma, ta fita ta bar ɗakin. Bayan kamar minti 10 suka shigo da wani likita a bayansu. A daidai lokacin da Taslimin ta buɗe idanuwanta, ƙarasawa likitan ya yi gaban gadon da ke kwance. Sannu ko? Yauwa, ta miƙe daga kwancen da take. How are you feeling now? I'm feeling better. That's good. Please ku excusing ɗinmu, ina so na yi magana da ita ita kaɗai. Fita su Umma ke ƙoƙarin yi, likita ya ce no, ku tsaya, har da ku za a yi magana, su Fatima ne kawai nake buƙata su tafi. Ya rage daga likita sai su Umma da kuma Taslim. Zama ya a kujerar da ke fuskantar gado. Ƙanwata, na'am, ta ce tana sun koyar da kai ƙasa. Don Allah me yake damunki? Me kika sa a ranki wanda yake haddasa miki mugun ciwon kai har haka? Da Abba da Umma duk kafe ta kawai suka yi da idanuwa don su ji me za ta ce ma likita. Babu abin da na sa a raina da yake damuna. Kawai dai ina yawan ciwon kai. A'a Taslim. Abba ya ce karki damu, ki faɗa mana ko ma menene ke damunki, insha Allahu.
za mu magance miki matsalar ki, kin ji? Ba kya da sama da mu. Ɓoye mana damuwarki ba naki ba ne, tunda dai ba kya da sama da mu, kin ji mama na? Maza maza faɗa mana damuwarki. Shiru tai tana tunanin me za ta ce. Likita ne ya ƙara cewa ki yi wa girman Allah ki faɗa wa iyayenki damuwarki. Ciwon kan nan da kike fama da shi ba ƙaramin hatsari ba ne. Kin ji ƙanwata? Ko in fita in baku guri ne, ki faɗa musu. Tsintar kanta ta da cewa aure nake so. Ta ce tana sunkuyar da kai, tana kuma mamakin yadda aka yi kalmar ta fito daga bakinta tamkar wadda aka fisgo mata shi. Kallon juna Umma da Abba suka yi suna mamakin kalmar da ya fito daga bakinta. Likitan ne ya juyo ya kalli su Umma. To Alhaji, kun dai ji me ke damunta. Gaba ɗaya kasa magana suka yi. Likita kuwa ganin sun kasa magana ya sa ya juya ya kalli Taslim da ta sunkuyar da kai kamar za ta shige cikin katifar. Ƙanwata, kar ki damu, kin ji? In dai aure kike so za a yi miki, kar ki ƙara sa tunani a ranki, kin ji? Ko gezau ba ta yi ba, dama ya san ba amsa masa za ta yi ba. Miƙewa ya ce Alhaji, mu je ofis ina mu yi magana. Binsa suka yi kamar jela, jikinsu duk gabaki ɗaya biya yi sanyi. Zama suka yi gaba ɗayansu, Umma ta rabka uban tagumi tana tunani. Abba shi kuma ya cire hulan kanshi. Likita shi kuma ya cire glass ɗin da ke fuskarsa ya ajiye akan tebul da ke gabansa. Alhaji, ina jin kai da Hajiya kun dai ji abin da yake damun ɗiyar taku ko? Da kunnuwanku, ba sanar da ku haka ba. Aure take so, sai ku yi ƙoƙari ku yi mata aure. Ina ga shine zai zame mata kwanciyar hankali. Abban su Taslim ne yayi gyaran murya. Doctor, ka gane I'm shocked da zancen Taslim da ya fito daga bakinta. Nawa nawa take da za ta yi zancen aure? Yaushe aka haife ta? Ni a tsari na sai yara na sun gama makaranta, sun samu aikin yi sai na aurar da su. Dan gaskiya su biyu Allah ya bani kuma duk mata. Kaga kuwa ya kamata a ce na ba su ilimi mai zurfi wanda za su ci ribarsa su tsaya da kafafuwansu. Ko da aurar da su na yi, na san bana da fargaba ko mijinsu bai ba su ba, za su iya riƙe kansu da kansu. Haka ne Alhaji, in tambaye ka mana. Ina jin ka. Shekarar Taslim nawa a duniya? Ina ga August za ta cika shekaru 26, amma kake ce mata yarinya? Yaushe aka haife ta? A'a Alhaji, idan ma mace aka sani da kunya da ƙawaici za ta iya buɗe bakinta ta ce aure take so, lallai ba ƙaramin hali take ciki ba. Ina son fa ka gane wani abu Alhaji, karatu baya hana aure. Shuwa baya hana aure. Ya ma za a yi mace baliga ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, kuma lafiyar ta kalau a ce wai ba za ta yi sha'awa ba? I'm sorry to say, iyayenmu na yanzu are selfish. Kansu kawai suka sani, ba san halin da 'ya'yansu suke ciki ba. Yanzu Alhaji, a ce kamar kai ne fa ka yi aure kana sha'awa, ya za ka ji? Su the same thing da ‘yarku. Wallahi tana da hankali ma da ta iya gaya muku matsalarta. In wasu ne wallahi shek yaransu za su je su ta yi babu ruwansu, kafin a farga the damage has already been done. Saboda haka dan Allah a yi ƙoƙari a yi mata aure. In ya so sai ta ci gaba da karatunta a gidan mijinta hankali kwance. Tun da likita ya fara magana jikinsu Abba ya yi sanyi, juyawa Abba ya yi ya kalli Umma. Maryam, akwai wanda ke zuwa wajen Taslim? Eh, akwai. Shikenan, tashi mu tafi. In mun je gida sai mu yi magana. Miƙawa likita hannu yayi suka yi musaba. Doctor, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Haba Alhaji, don't mention. Na rubuta muku takardar sallama, za ku iya tafiya ba damuwa. Mun gode. Suka fita daga ofis ɗin jikinsu a sanyaye, gabaki ɗaya ba sa cikin yanayi mai daɗi. A kan wani benci suka zauna, Abba ya kalli Umma da ta sunkuyar da kai tana tunani. Maryam, ashe dama Taslim aure take so amma ba mu taɓa sani ba? A matsayinki na mahaifiyarta, ai ya kamata a ce kin gano hakan tun da ke kike zama da su. Alhaji, ta ya za a yi na gane? Ka san Taslim da zurfin ciki. To a dai bar zancen. Abba ya ce tunda mun gane matsalar ki, kin ce akwai mai zuwa gurin ta ko? Eh, akwai. Ya sunan shi? Sunansa Izuddin. To babu laifi, yanzu in mun koma gida ki faɗa wa Taslim ɗin ta ce mishi ya zo ya je ya samu babba yayan abban su Taslim da zancen aure. Kin san aikin da yake ne? Eh, na sani, ɗan kasuwa ne. To shikenan, ya turo manyansa don wallahi na tsorata idan Taslim mai kunya da kawaici za ta iya buɗe baki ta ce tana son aure. Lallai a matse take. Saboda haka da wuri nake so a yi musu auren, ni ko ƙarshen watan nan ne ma a shirye nake. Ke har da Fatima ita ma ta fito kawai da wanda take so, na haɗa su na huta tunda da duk gado suka yi a wajenki. Ɗaure fuska Umma ta yi, ka ji ka da wani zance. Suka gado wa kai ba? Dariya Abba ya To na ji, tashi mu tafi. Mota. To, koma menene dai za mu dakata a nan da ku, sai mun haɗa ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.